بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yau 29 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da ranar 1 ga watan 11, shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 275 a cikin karatunmu na Almuwatta ta al'imam Malik rahmatullahi alaih. Yau za mu tashi babi na 429, shine babu ma ja'a fi bai'il ariya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Eh, hadisi na 1444. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في بيع العرية.
Na'am, babun abin da ya zo a cikin cinikin al'ariya, sayar da al'ariya. Al'ariya ita ce wato dabino, itacen dabino wanda yake da 'ya'ya, ko itace ɗaya ko biyu. Al'ariya in ɗaya in wato itatuwan dabino ko kuma itacen dabino guda ɗaya wanda mutum zai yi kyauta da shi ga wani, mutum zai yi kyauta da shi, to kuma sai ya shiga cikin takura akan zai rinka shigowa domin ya rinka yanka yana ci. To sai ya ce, kaga, maimakon wannan a yi kardado, zan baka dabino ka ci, busasshen dabino, a maimakon wannan wanda na baka. To wannan shi wannan cinikin shine cinikin ariya, shine cinikin ariya. Saboda asali ka sayar da dabino yana kan bishiya da dabino wanda yake busasshe, shi ake kira muzabana. Ya ake kiransa? Almuzabana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Annabi ya hana a sayar da ɗanyen dabino da yake kan bishiya da tsohon dabino, saboda ƙa'idar cinikin dabino, tunda dabino yana daga cikin wanda riba take shiga cikinsu, dole in ka tashi sayar dabino ya zamanto yadan biyadin, mithlan bi mithl, daidai wa daida, ko ba haka ba? To shi ko sabon dabino zai yi daidai da dabino wanda yake busasshe? Don idan ya bushe zai ragu, ko ba haka ba? Saboda haka kwano ɗaya na sabon dabino bai kai kwano ɗaya na tsohon dabino ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a yanqusur rutabu idza jaf. Shi sabon dabinon nan idan ya bushe yana raguwa? Suka ce na'am. Sai ce fala idan. Ya ce a'a.
Hasbunallah.
Sola ce ta kunya. Na'am. A shi cinikin ɗanyen dabino, sawa'un yana kan bishiya ko kuma an riga an girbe shi, da sabon dabino busasshe, a sabon dabino da busasshen dabino, an hana shi a cikin shari'a saboda riba. Domin a nan ne malamai suna da ƙa'ida: ashakku fi tamathul ka tahaqquqi tafadul. Ashakku fi tamathul Ka tahaqquqi tafadul. Yin shakka akan cewa abu biyu daidai wa daida yake kamar tabbas ne akan cewa ba daidai suke ba. In dai akwai shakka cewa daidai suke, to ka tabbatar cewa ba daidai suke ba. Shine ka'idar. Ashakku fi tafadul a fi tamathul ka tahaqquqi tafadul. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana muzabana. To amma sai yanzu kun ga a cikin wannan ariya din, dabino wanda kai kyauta da shi, sai ya zamanto kana takura, wanda ka bashi zai rinka zuwa yana ɗiba, sai ce kai kaga ka yi haƙuri, na sai wannan dabinan naka, a yi karda donsa, kwano nawa ne? Sai a yi lissafi, kwano 100 ne. To idan an yi girbi ka zo ka karɓi kwano 100. Shine ariya wajen Malik, cinikin shine ariya. Shi ko wajen Imamu Shafi'i, ita kanta bishiyar dabinan da aka bayar da ita aka yi mata wannan kyautar, ita ake kira ariya, ita ake kira al'ariya. Saboda haka saɓanin tsakanin Malik, shi Malik ya ɗauki cinikin na irin wannan kyautar da aka yi ita ce ariya ɗin, shine cinikin ariya, shi sunan ciniki ne. Shi kuma a wajen Shafi'i sunan bishiyar da aka yi wannan kyautar da ita. An fahimta? To shine Maliku rahmatullahi alaihi ya kulla wannan babin, tunda an shiga cikin cinikin kayan itatuwa, cinikin 'ya'yan itatuwa, tun daga wancan darasin da muka yi ko fi thamaril baza fi thamaril mali yuba'u asluhu, da annahyu an bai'i thimari hatta yabduwa salahuha. To yanzu babi na uku shine babu ma ja'a fi bai'il ariya. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am, Yahaya ya zanta mun hadisi an Malik, daga Malik.
عن نافع.
Daga Nafi.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi bin Umar.
عن زيد بن ثابت.
Daga Zaid bin Thabit. Kun ga sahabi yana riwaya daga sahabi. Abdullahi bin Umar sahabi, ya riwaya daga Zaid ibn Thabit, shi ma sahabi. Na'am.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
أرخص لصاحب العرية
ya yi ruksa ga ma'abucin al'ariya, ma'abucin wato dabino da aka bashi kyautarsa.
أن يبيعها بخرصها.
Cewa ya sayar da wannan wato dabiniyar da kardadonta, bi kharsiha, da kardadonta. Kun ga wani yana ƙarfafa tafsirin Shafi'i, tunda a sahibil ariya ai ana nufin ma'abucin ita itaciyar dabina, ita itaciyar dabina. To ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ruksa ga ma'abucin wannan dabino da aka ba shi kyautarsa, ya bi aha, ya sayar da ita, bi harsiha, da gwargwadonta, da kardadonta. To tun da kaji an ce ruksa, ya nuna kan cewar akasinsa hani ne. In aka yi ruksa a yi abu, to ma'ana inda ba don wannan ruksar ba, ba za a yi wannan ba, ko ba haka ba? Saboda haka to me yasa aka hana, me yasa abin ya zamanto ruksa? Me yasa ya zamanto ruksa?
Saboda ciniki ne da aka hana shi.
Saboda ciniki ne da aka hana. Ya sunan cinikin da aka hana?
Zabana.
Muzabana, almuzabana. A sayar da dabino akan ita, wato a sayar da 'ya'yan dabino sabo ɗanye wanda bai riga ya gama bushewa ba da busasshen dabino, wannan cinikin an hana shi, saboda ba za ka iya tabbatar da kan cewar wannan an samu daidaito da aka sharaɗi wajen cinikin dabino da dabino ba. To shi sa ya zamanto ruksa. To kun ga a cikin wannan akwai masail. Na farko dai, ita al'ariya, abin da sa ake ce mata al'ariya shine saboda an ware ta daga sauran dabinan. Mai lambun ya ware wannan dabinan, ai uriyat an nakhilatil bustan, cewa dukkan dabinan da ke cikin lambun, ita wannan an ware ta, ta zamanto kamar ba tasa ba, ya yi kyauta da ita. Shi sa aka ce mata ariya, wato an tsiraitar da ita daga mallakar, daga zamantowa cikin sauran dabinan da mai gonar ya mallaka.
An fahimta? Waɗansu kuma suka ce a'a, ma'anarta al'ariya wato dabiniya, itacen dabino ne da aka wofintar da shi daga 'ya'yan, don 'ya'yan ba za su bi mai itacen dabinon ba, tunda ba kyautar itacen dabinon ya yi ba, 'ya'yan ya yi, 'ya'yan dabinon ya yi na wannan shekarar, na wannan shekarar. Wannan ma yawanci sharaɗi ne. Waɗansu sun ce na shekara ɗaya, waɗansu sun ce za ka iya yi na shekaru da yawa, amma a wajen Malik dole na wannan shekarar ne. To kuma ruksa, in abu ya zo ta babin ruksa, Malik yana takurawa ƙwarai da gaske. To amma Imamu Shafi'i shi ya ce zai iya zamantowa li sanawat, har na shekaru ma babu laifi, za a iya barinsa har na shekaru, tunda an yi, tunda buƙata ita ce ta sa aka yi shi, buƙata ita ce ta sa aka yi. Na'am. Na'am. To wannan yana ɗaya daga cikin wato abinda a wato abinda yake nuna ruhin shari'a na kan cewar abubuwa da aka yi domin kyautatawa, to ana sauƙaƙa sharuɗa na abubuwan da suke ɓata ciniki a cikinsu. Abin da yake ɓata ciniki, in aka zo wajen kyauta sai shari'a ta yadda da shi, wanda inda a ciniki ne ba za ta yadda da shi ba. Yanzu kaga ba za ka iya ciniki da yake akwai garar, akwai rashin tabbas a cikin abin ba. Amma ba za ka iya sayar da cewar, ba za ka iya zuwa ka ce idan wannan mi cinikin abin da ke cikin saniyarka mai ciki, ka yi cinikin ɗan maraƙin da za ta haifa bayan ba ta haihu ba. Za ka iya yi? Ba za ka iya yi ba. Saboda me? Saboda algharar, akwai algharar. Amma za ka iya kyauta da shi? Na? Za ka iya kyauta da shi saboda ma'arufi ne, ma'arufi ne. In ya samu, alhamdulillah, fa biha wa ni'mat. In bai samu ba, an cuce shi? Ba a cuce shi ba. Amma inda ciniki ne, in ya riga ya karɓi kuɗi, in ya samu to alhamdulillah, abin da ake so kenan. In bai samu ba kuma fa, kaga an cuce shi, an cinye kuɗinsa akan babu. To kun ga bambancin kenan. To haka zalika wannan an hana muzabana saboda zalunci, don ba za ka san cewar wannan dabinan da aka saya daga wajenka da tsohon dabino wanda kai ka san miƙidarinsa, shi ko wannan baka san miƙidarinsa ba, baka san miƙidarinsa ba. Shi yasa aka ce bi kharsiha, da kardado. Ya ake kardado? Wanda suka san sha'anin dabino sai su zo sai su kalli dabinan akan bishiya, sai su ce wannan dabinan kwano 10 ne. In ya ce kwano 10 ne, to sai ka je sai a saye shi da kwano 10. To kaga idan aka zo aka yi girbi, shi wanda ya saya ya ba da kwano 10, da aka kawo sai ya ga kwano 7 kawai, da aka tashi auna sai ya ga kawai kwano 7 ne. Zai ji an cuce shi ko? Ya cutu. Zai ji ya cutu. To shi yasa aka hana muzabana, saboda akwai cuta. Kuma dama kun san ita illar riba cuta ce, akwai cutarwa a cikin riba, akwai cuta a cikin riba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. In kun tuba kuna da asalin dukiyarku, ba kwa zalunci, ba a zaluntar ku. Wanda ya nuna kan cewar illar da ta sa aka hana riba zalunci. To kaga wannan zalunci yana nan a cikin cinikin muzabana, yana nan a ciki. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ruhusa idan na al'ariya ne, in wato abin da ya zamanto ta fuskar kyauta, wato in kyauta aka yi ma shi, in kyauta aka yi ma a mabukaci fakiri, an ba shi dabino amma yana da buƙata, ba zai iya jira har lokacin girbi ba, Ba zai iya jira har lokacin girbi ba, to sai aka yi masa rukhsa ya sayar da shi da kardadonsa daga shi wanda ya bashi din a wajen Malik. A wajen Malik ba a yin ariya sai daga shi wanda ya bashi. Amma a wajen Imamu Shafi'i shi ya wasa'a, tunda ya ce ita wannan shi wato mazhabar Shafi'i a babin ariya gaskiya ta fi dacewa da ruhin rukhsa. Shi ya ɗauke ta kawai togaciya ce daga cinikin muzabana. Yayin da aka ba ma mutum dabino akan itacen dabino, to yana da dama ya sayar ma wanda ya so. Yana da dama ya sayar ma wanda ya so a wajen Imamu Shafi'i, tunda ruksa aka yi masa daga muzabana. In dai an ƙayyade da adad da miƙidari, zai zo mu gani, don Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saki abin ba ƙaidi ba, ya ƙayyade miƙidari, wusuƙi 5 ya bayar. Damar da ake da ita wusuƙi 5 ko ƙasa da haka. In ya wuce wusuƙi 5 bai halatta ba. Wusuƙi 5 shine nisabin zakka ta amfanin gona. To wannan miƙidarin shine ake da damar ai cinikinsa. To asali shine daga cikin asali wannan hadisin na Zaid ibn Thabit, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rukhsa ga wannan ciniki, an tuba'a bi harsiha, a sayar, an yabi aha bi harsiha, ya sayar da ita wato da kardadanta. Kun ga nan ba a kayyade ba gawa zai sayar ma. To shine ya zama to hujja ga Shafi'i, ya sayar ga wanda yake so, ba wai sai ga wanda wato ya bashi ba, ba sai ga wanda ya bashi ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik.
عن داود بن الحصين.
Daga Dawud ibn al-Husayn Abu Sulaiman al-Madani maulahu.
عن أبي سفيان مولى ابن أبي أحمد.
Daga Abu Sufyan maula Abu Sufyan maula ibn Abi Ahmad, sunansa ismuhu Wahab wa qila Quzman, maula Abdullah ibn Abi Ahmad ismuhu Abdu Abd, shi ibn wato maula ibn Abd.
عن أبي
Ibn Jahash al-Asadi as-Sahabi, akhi Zainab umm al-mu'minin, dan uwan Zainab ne umm al-mu'minin, shi Abu Sufyan ibn maula ibn Abi Ahmad ibn Jahash al-Asadi as-Sahabi. Na'am.
عن أبي هريرة.
Na'am, daga Abu Huraira, afwan, shi Abu Ahmad shine Ibn Jahash ɗin, ba shi Abu Sufyan ba. Shi Abu Sufyan maulansa ne. An fahimta? Ai abin ya an ce dan uwan Zainab kuma an ce maula, to ai kaga Zainab ba baiwa bace, kaga akwai iskali. To maulansa ɗin al'ala shi Abu wato Abdullahi ibn Abi Ahmad shine dan uwan Zainab ummul mu'minin. Afwan, Abu Ahmad din shine dan uwan Zainab ummul mu'minin. Na'am.
أن رسول الله صلى الله عليه
An Abi Hurairah, daga Abu Huraira, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
أرخص في بيع العرايا.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ruksa akan cinikin al'araya.
بخرصها.
Ayi da karda don wannan dabinan.
فيما دون 5 أوسق.
A cikin abin da yake koma bayan wusuki 5. Wusuki 5 shine sa'i nawa kenan? Wusuki 5 sa'i nawa? Sa'i 300. Sa'i 300. Wusuki ɗaya sa'i 60. 60 sau biyar 300. Na'am. Shine nisabin zakka.
نعم. أو في 5 أوسق.
Ko kuma a cikin wusuki 5.
يشك داود.
Dawudu shine yake shakka, wato abinda bai kai wusuki 5 ba ko kuwa a cikin wusuki 5. To shi yasa aka yi saɓani, wusuki 5 za a yi ariya ko kuwa ba za a yi ba. Abinda yake ƙasa babu saɓani, abinda yake babu saɓani za a yi, abinda yake sama da wusuki 5 babu saɓani cewa ba za a yi ba. Rigimar akan wusuki 5 ne, shi hadda gayar za ta shiga ciki ko ba za ta shiga ba. Na'am.
قال 5 أوسق أو دون 5 أوسق.
Ya ce a cikin wusuki 5 ko Wato abin da yake koma bayan wusuki 5.
قال مالك.
To wannan shine ya ƙayyade miƙidarin abin da za a yi al'ariya da shi. Da za a ba ma mutum kyautar da wanda yake ya fi haka mai yawa, gwargwadon abin da aka yi masa ruksa ya yi cinikinsa da shi da tsohon da busasshen dabino shine zuwa wusuki 5 kawai, gwargwadonsa zuwa wusuki 5. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
وإنما تباع العرايا بخرصها.
A cinikin al'ariya ana sayar da shi ne da kardadonsa.
من التمر.
Kimanta, wato kiyastawa. Kardado shine kiyastawa, amma yawanci ba a cika cewa kiyastawa ba, don kiyastawa shine ka kamanta abu da wani. Shi ko wannan ka kalle shi ne sai ka bashi hukunci bisa saninka da kake da shi. Na'am.
من التمر.
Minat tamri, na daga busasshen dabino.
يتحرى ذلك.
Da ake kardadon wannan.
ويخرص في
Ru'usin nakhl.
رؤوس النخل.
Kuma a yi kardadonsa alhali yana kan itacen bishiyar dabino.
وإنما أرخص فيه لأنه أنزل بمنزلة التولية.
To abin da ya sa aka yi ruhusa a cikinsa saboda an ba shi matsayin cinikin tauliya. Cinikin tauliya shine wato ka sai abu sai ka ce ma wani, ga wannan abin da na saya, ga wannan gidan da na saya, na saye shi a miliyan 10, na juya maka shi, na bar maka shi a miliyan 10, kai ka karɓe shi ka sayar da shi ga wanda kake so, ba na sa in ci ribar ko kwabo a kai, ba ni kuɗin da na saya daga ciki, kar ka ci riba a kansa. Wannan shine cinikin tauliya. Kaga wannan mu'amala ce ihsani ne ko ba ihsani ba? Tunda baka ci riba ba. To sai ya zamanto ya ce wa inna ma huwa bi manzilati, kamar cinikin tauliya ne, wato aiki ne na ma'arufi, aiki ne na kyautatawa.
والإقالة.
Wal iqala, zobewar ciniki shi ma ana ɗaukansa a babi ne na ma'arufi. Kamar ka sai abu sai ka yi nadama, ka zo ka ce gaskiya cinikin nan bai zo min a daidai ba, ina buƙatar ka dawo min da kuɗi na ka ɗauki kayanka. Kaga yana da ikon ya ce ba zan yi ba, an riga an ƙulla ciniki ko? Saboda ka in har ya yarda ya maka, musamman in ya dawo maka da abin ba tare da ya maka kuɗi, ya ce sai ka ya rage kuɗi bai ce to a miliyan 10 ka sayar mun, ni kuma in zan dawo maka da shi, zan dawo maka da shi miliyan 10 ɗari ɗaya. Ya yi wadi'a kenan, ya rage wani abu. Amma in dai ma har ya yadda zai dawo maka da shi ɗin ba tare da kun tsaya kun yi musawama, kun yi a tayi da yarda ko rashin yarda ba, to wannan shi ma nau'i ne na ma'arufi.
والشرك.
Wa shirk, da tarayya, shine ka sayo abu, sai ka ce na yi musharaka da kai, na shigar da kai cikin wannan cinikin. Wannan gida ne na saya na miliyan 10, to kawo miliyan 2 ko kawo miliyan 5, sai ya zama to mun yi haɗin gwiwa, duk abin da muka sa in aka sayar, duk abin da aka samu na riba sai mu raba. Kaga ai bai ci riba ba yayin da ya ce ka kawo ko? Bal kai ne ka ci riba, kai da aka shigar da kai. To wannan a sharika, wato yin tarayya, na yi ma mutum tarayya, shi ma ma'arufi ne. Aha.
ولو كان بمنزلة غيره من البيوع.
Da a ce matsayinsa matsayin waninsa ne na cinikayya.
ما أشرك أحد أحدا في طعامه حتى يستوفيه.
Wani ba zai yi tarayya da wani a cikin abincinsa ba har sai ya riga ya karɓe shi, har sai ya riga wato ya gama, har sai ya ɗauki abincin, to sannan sai ya ce to zo a na yi tarayya da kai a ciki. Wato ba a sayar da abu kafin mutum ya karɓe shi. In dai abinci ne kawai a baka shaida, yanzu kamar yadda ake kamar cinikin fulawa, mutum ya sai motar fulawa Sai kawai a kawo maka takardar cewa gashi nan. To bai halatta ka sayar da wannan takardar ta fulawa ba bayan baka riga ka karɓi motar ba, har sai ka saya. Kuma hikimar da shari'a ta yi, ina ganin mun yi wannan ko a gaba. Menene hikimar da shari'a ta hana wannan? Zai kawo tsada ta wace fuska? Ba a ga abincin ba. Zai rinka sai mutane su ɗauka kanta ai babu abinci. Saboda rashin ganin abincin a ƙasa zai sa mutane su rinka tsammanin ba abinci a kasuwa. Saboda haka sai tsada ta zo a cikin kasuwa. Shi yasa aka hana yin wannan cinikin abinci ɗin. To amma ya halatta a ciniki, shi aka hana ka sayar kafin ka karɓa. Amma musharaka za ka iya yi kafin ka karɓa. Za ka iya yi saboda nau'i ne na ma'arufi.
ولا أقاله منه.
Ba kuma da ba zai yi iƙala daga gare shi ba.
ولا والله أحدا.
Kuma ba zai yi tauliya ba, wato ya mayar da shi, ya juya shi ga wani.
حتى يقبضه المبتاع.
Har sai wanda ya saya ya karɓe shi, har sai wanda ya saya ya riga ya karɓa, to sannan zai iya wato sayar da shi ga wani. Amma babu laifi ya yi musharaka ko ya yi iƙala ko ya yi tauliya da wani kafin ya karɓe shi, saboda wannan ma'arufi ne. Wannan abin ba ku fahimta ba ko? Na'am. Wato saboda wani abin da yake da wannan alaƙar zai zo nan gaba ne, zai zo nan gaba. Wato idan mutum ya sai abinci, bai halatta ya sayar da shi ga wani ba har sai ya karɓa. Shine kun fahimci misalin da na kawo na kan cewa mutum ya sai motar fulawa, an ba shi takarda, sai je ya sayar da takardar ga wani kafin motar fulawan ma ta zo. Domin shi wanda ya sai takardar ta receipt din ya ba da kuɗi, zai iya zuwa ya je ya sayar ma da wani, shi ma ya ci riba. Shi ma wancan zai iya zuwa ya sayar ma da wani, shi ma ya ci riba. Sai a yi ta cinikin wannan takardar, abincin ko yana nan ba a gan shi ba. To saboda abinci ne, wannan zai sa a rinka tunanin kan cewa akwai takura. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sayar da abinci kafin ya karɓe shi. To amma ya halatta kai ɗayan abubuwa guda uku da abincin da ka saya kafin ka karɓe shi. Ya halatta kai tauliya. Ya me tauliya? Ya halatta ka samu wani ka ce wannan, kun kaga wannan takardar supply ɗin da receipt da na samu ta supply da aka bani ta fulawa da na siya, miliyan na saye ta miliyan 50 ce, ba ni miliyan 50 inda na siya, na juyar da ita gare ka. Shine juye kuke cewa ko? Ko da yake juye a bashi ne ko? To amma shi ma dai nau'i ne na juye, wato shi yasa tauliya, wato na jibintar da ita gare ka, na juya ta zuwa gare ka. Wato ya zamanto maimakon ni na karɓa, kai ka karɓa, amma ba na son in ci ribar ko kwabo a kai. To wannan saboda aiki ne na kyautatawa, ma'arufi, sai aka halatta. An fahimta? Abu na biyu da ya halatta a yi, ya halatta a yi iƙala, a zobe cinikin. Ka riga ka yi cinikin nan, ka riga ka yi cinikin da kamfani, kamfani sun baka takarda, kawai kana jira ne ka ɗauka. Sai ka zo ka ce, don Allah ku zobe min wannan cinikin, na fasa, buƙata ta taso min, ga takardar ku, ku dawo min da kuɗina. Kaga shi iƙala, warware ciniki, kamar ƙulla wani ciniki ne. Iƙala a shari'a kamar ƙulla wani ciniki ne, ba warware ciniki ba ne. Saboda haka wannan warware ciniki da za ka yi daga baya, in ka yi shi akan kuɗin da ka saya, shi za a dawo maka da shi, su karɓi kayansu. To nan ma'arufi suka yi ko ba ma'arufi ba ne? Ma'arufi ne, saboda sun riga sun sayar maka, sun riga sun yi lissafi kan cewa ga ribar da za su ci. Yanzu ka dawo musu, sun dawo maka da kuɗinka, yanzu sai sun sake neman wani. To kaga in har suka yadda suka yi maka wannan, kyautata maka suka yi. To shi yasa ya halatta a yi irin wannan cinikin kafin ka karɓa, ka ƙulla wani ciniki na biyu Shine na warware cinikin wanda zai warware cinikin farko ba tare da an ci riba ba, saboda ma'arufi ne, ya halatta a yi. Abu na uku da ya halatta a yi shine sharika, tarayya. Ka sai wannan mota, kana da receipt ɗinta, sai ka zo ka samu abokin kasuwancinka cewa maimakon gabaki ɗaya a ce ni zan ci riba, ka zo kai ma ka samu amfani. Na samu wannan shinkafar a farashin rice mill, ba farashin kasuwa ba, a miliyan 50, ba ni miliyan 25, sai mi tarayya a ciki. Baka gani ba, baka riga ka karɓa ba. An fahimta? Baka riga ka karɓi shinkafa ba, takarda kawai kai da ita ka biya, sai ka yi tarayya da wani a ciki. To wannan ya halatta, saboda shi ma ma'arufi ne. In ka sanya shi a ciki ma'arufi ne. To shi yasa Malik rahmatullahi alai a cikin bai'ut ta'ami qabla qabdihi, sayar da abinci kafin a mallake shi, ya togace abubuwa guda uku: at-tauliya wal iqala wal sharika. To sai ya ce bai'ul araya shi ma an yi ruksa akan wannan cinikin na al'araya, matsayinsa kamar matsayin iƙala da tauliya da sharika ne. Kamar yadda aka halatta su a cikin, aka halatta a yi su daga cinikin da bai halatta a yi ba, to haka nan ma cinikin araya an halatta a yi shi daga cinikin da bai halatta a yi ba, cinikin muzabana, saboda kowanne daga cikin nau'in nasu abu ne na ma'arufi. Ita ariya kyauta ce aka yi ma mutum wanda yake da buƙata, yana cikin buƙata aka bashi a dabino, saboda haka buƙata ta sa yana buƙatar ya ci, sai aka yi masa rufsa ya sayar da wannan dabinan da wani dabinan da zai iya ci, tare da cewar an hana cinikin dabino da dabino in ba daidai wa daida ba. Kuma cinikin dabino da yake akan bishiya da busasshen dabino ba za a samu daidaito ba. An fahimta? To shi yasa na ce wato mu kula da ruhin shari'a. Abubuwa da suke na ayyukan ma'arufi ana sassautawa a cikinsu daga sharaɗai waɗanda suke daga abubuwa da aka hana yin su a cikin ciniki. Abubuwan da aka hana yin su a cikin ciniki ana yi domin ma'arufi. To wannan ruhin malamai suka ɗauka na zamanin nan, suka halatta inshorar musulunci. Tsarin inshorar musulunci da ake yi, an gina shi ne a kan cewar kuɗin da kake bayarwa ba kuɗi ne wanda ba inshora ce ta ciniki ba kamar yadda inshorar zamani take. A inshora ce ta taimakekeniya. Kana shiga cikin asusu ne, kana ba da kuɗi ne a kafa asusu, wanda wannan asusun idan wata asara ta samu wani daga cikin wanda ke cikin wannan asusu, za a ɗauka daga cikin wannan asusun a yi masa maganin wannan asarar tasa. Saboda haka sai suka ce to abin da ke cikin inshorar zamani na haramci, shi wannan tun da yanzu an gina shi ne ba akan mu'amalar cinikayya ba, an gina shi ne akan mu'amalar ihsani, kyautatawa, sai ya zamanto ya halatta. An fahimta? To haka cinikin al'araya yake. To sai mas'ala ta biyu daga cikin masail ɗin al'araya wanda al'imam al-Baji ya ambace ta, shine nan Malik rahmatullahi alaihi bai ambace ta ba, amma abu ne wanda yake cikin mazhabar Malik. A wannan matsalar shine, shin wannan ita shi cinikin araya, kun ga ya zo ne akan dabino ko? Ya zo ne akan dabino. Shi wannan ciniki ya taƙaita ne akan dabino ko kuwa ya ƙetare dabino? To Imamu Shafi'i ya ce daga dabino sai inibi, don su ne ake cin su a halin rutab kuma ake cin su a halin busasshe. Ana kaga dabino, ana cin sabon dabino a rutab, Kuma ana cin busasshensa. Hakanan inibi. Inibi ana cin sabon inibi ko mai ruwan wanda za ka jin shi mai ruwan, kuma ana cin busasshen wanda aka bushe, wanda ake ce ma zabib. Wanda ake ce ma zabib da turanci kuma raisins. Mu ba mu da sunansa ko me muke kiransa wannan busasshen inibin? Sultana. Zabibi mu ma muke ce masa ko? Amma zabibi ai kala ne. Zabibi yellow kenan. Sai dai a ce masa busasshen inibi. To sai Imamu Shafi'i ya ce daga dabino sai inibi a ciki ne kawai za a yi ariya. In ka tashi domin su ne wanda muzabana take shiga cikinsu, su ne wanda muzabana take shiga. Busasshen dabino ake sayan ɗanyen dabino da shi, wanda yin haka zai tabbatar da riba saboda babu samun abu daidai wa daida. A haka nan ma azzabib, haka nan ma a inibi. To Imamu Shafi'i sai ya takaitar da wannan a kansu. Shi ko Imamu Malik rahmatullahi alai sai ya ce dukkan wani abu wanda ake cinsa ɗanye kuma ake cinsa busasshe. Saboda haka zabib ya shigar da shi, a afuwan zaitun. Zaitun ya ce za a iya shigar da hukuncin araya a kansa. Haka nan ɓaure a tin za a iya sanya hukuncin araya, don shi ma ɓaure kun ga akwai ɗanyensa sabonsa, akwai kuma busasshensa. Haka nan allows, a wannan gyaɗar almonds da turanci almonds, ita ma za a iya yi. So duk wani abu wanda yake za a ci shi sabo kuma za a iya cinsa busasshe, za a iya yin cinikin al'ariya da shi. Na'am, cikui ai ba 'ya'yan itatuwa ba ne. Cikui ai nono ne, mai ne. Sai dai shi ma shi muzabana za ta shiga cikin cikui ne? Ba ribawi ba ne. Muzabana tana shiga cikin abu wanda yake ribawi. Shi ma ribawi, abin da yake da riba a kansa a wajen Malik shine ma yayi basu wa yuddakar, abin da za a iya busar da shi kuma a iya ajiye shi. Za a iya busar da shi, in ya bushe kuma a ajiye shi. Wannan shine abinci, shine zaka buƙace shi, ko ba haka ba? Amma wanda yake in ka ajiye zai lalace, in ka ajiye zai lalace, kamar mangwaro. Mangwaro ai sai dai ka sha shi haka. Akwai abin da za ka yi masa? Abin da za ka yi masa, eh, sai dai ka ai me kauɗa? Mece ce kauɗa? Eh, na'am, ai miya da shi kamar kabewa. To haka za a ajiye shi ya daɗe?
Yawa, ai miya ce, ba abinci a ƙoshi ba.
To ai ta kanta kabewar ba ribawiya ba ce.
Yawa.
Saboda abin miya ne, ba abin mutum zai iya rayuwa akan wannan. Eh, ana wato, amma aka busa da shi zai zama to abinci shi kadai, kayan miya ne. To duk abin da za a iya busar da shi a ajiye shi a wajen Malik shi ne. To in aka tsaya aka duba ruksar da ruhin abin da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, sai ga kan cewar inda Malik ya ɗauka na kan cewa duk abin da zai iya bushewa ajiyewa za a iya yi da shi, yana da ma'ana, domin hanya ce ta ma'arufi. Kuma wannan wato dan a musulunci ya zo da wannan dan kar a kashe wa mutane gwiwa akan su yi aiki na ihsani. Domin idan da mutum ya san cewar ba zai yi wannan ba, to da ba zai yi kyautar ba, sai ce ka je ka bari dai sai an yi girbi ka zo ka gani mu ga abin da ya faru ya samu sai a yi maka. In ya dawo sai kuma zai iya ganin kan cewa abin da yake tsammanin za a samu ba za a samu ba, sai ya canza ra'ayinsa. Amma saboda musulunci yana kwaɗaitar da mutane akan ai gaggawar yin aikin ma'arufi, abinda zai sa a gaggauta yi na taimaka ma mabukata ana son sa a cikin musulunci, shi yasa sai aka halatta wannan, sai aka halatta wannan. Kuma ita wajen al'ariya din, Akwai gaskiya a tafasir daban-daban. Wannan dai shi yasa Imam Bukhari har ƙulla babi ma yayi na cewar na fassara menene ake nufi da al'ariya, babu tafsiril araya, haka ya ƙulla babi, ya ambaci riwayar Maliku rahmatullahi alai, sannan ya kawo hadisi da yake ƙarfafa wannan riwayar ta Malik. Ita ce hadisin farko ɗin nan, shine hadisin farko wanda muka ambata a wannan babin. To mu yanzu da yake kun san ba sha'anin noman lambu ɗin ake ba, a noman irin waɗannan noman dabino da su inibi ba lallai mu fahimta ba. Su a can shine fa abincinsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai'un la tamra fihi jiya'un ahluhu. Duk gidan da babu dabino a ciki to mutanen gidan mayunwata ne, suna cikin yunwa. Shine abincin. Mutum sai ya rayu kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce sukan yi wata ɗaya ba su da komai sai al-aswadan, baƙaƙe biyu. Aka ce menene su? At-tamru wal ma, dabino da ruwa. Dabino abinci ne, zaka iya kai karin kumallo ka ci abincin rana, ka ci abincin dare da shi. Na'am, na'am. Rogo zai shiga, wai zai shiga a raya, amma rogo ribawi ne tunda ba a auna shi ko, amma sai an busar da shi, ƙuraƙuransa ko ka garin. Eh? To yanzu kenan, wa yanzu kenan za ku ce rogo ribawi ne? In aka tashi sayar da busasshen rogon, ya ake sayar da shi? Kilo suke amfani da shi ko kwano?
Ana yin kwano.
Eh, na sani, amma ya ake yin aka tashi sayar da shi? Da kwano ake auna shi ko? Mudassir, ka taɓa saya ne? Kana sayan rogo ne? Kana sayan rogo ne? Wanda suka ce a kwano ake sun fi yawa, wato kwano kwano. To in dai kwano kwano ne ya zama to maki, an sami illa ta riba. Haka zalika in za a iya ajiye shi, ana ajiye shi ko? An sami illa ta riba. To sai dai ai ba daga yadda aka ciro shi ne ake ba, sai an busar da shi, sai an busar da shi. To ko da ke shi ma dabino din ai haka din ne, sai an busar da shi. Amma kuma bayan an busar da shi ma sai an yanyanka shi ko? Sai an yi gutsul gutsul da shi, sai an fere.
Za a iya yankawa, za a iya barin sa haka wancan da aka.
To gaskiya ban san malamanmu na soro ba abinda suke faɗa dangane da rogo. Suna ƙirga shi cikin ribawiyat, malamanmu na soro? Na'am, yana cikin bukul, na sani yana cikin bukul, amma duk da yana cikin bukul, tunda ana busar da shi kuma ana auna shi, zai zama to cikin ribawiyat. Inda zai zama to cikin ribawiyat, to za a wajabta ma zakka a cikinsa kuma. Eh, na'am, insha Allah zan bincika, zan tambayi malamanmu na soro insha Allah. Eh, na'am. Eh, ina ruwa yake? Na'am.
Idan ya ɗauki lokaci wannan ciniki aka yi ya bayyana mana ya zama ainihin masa rangwame aka yi masa. To amma idan bai ɗauki lokaci ba, nan da nan aka yi, ya ce ya fasa, yana da wannan haƙƙin tunda an ce bai ya hani ya ma ya.
Eh, to idan ka yi riko da khiyarul majlis kenan, in a majalisin ne yana da dama ya warware. Malam ya tafarra, malam ya fitariqa, matsawar ba su rabu ba.
A wajen wanda suka yi riko da khiyarul majlis su ne jumhur, saɓanin mazhabar Malik wanda ya ce babu khiyar, bai yi riko da khiyarul majlis ba, tunda Allah ya ce aufu bil uqud, daga an kulla ciniki, ciniki ya kullu. Amma tunda ingancin hadisi muna tare da hadisi, shi yasa waɗansu malamai suka yi maganganu masu zafi akan Malik saboda rashin rukunsa da wannan hadisin. Har wani ma ya ce in bai tuba ba a sare wuyansa. Wai Maliku ɗin fa. To shi kwa Malik saboda ya samu, ya ce bai samu, ba shi da wani haddi a wajenmu, a wajen malaman Madina. Sun ruwaito hadisin amma shi ba shi da wani haddi, saboda haka ba su yi aiki da shi ba. Me zai tabbatar da almajlis? Me zai tabbatar da shi? Ya ce laisa da zalika haddun ma'lum. Insha Allah za mu zo ai hadisin a cikin al-Muwatta. Na'am.
باب الجائحة في بيع الثمار والزرع.
Afwan, kafin mu shiga wannan, kun ga wannan duk ana magana ne yayin da ya zamanto ana cinikin da dabina, ko ba haka ba? Yanzu da shi wanda aka bama itacen dabinan nan, shi wanda aka bama itacen dabinan nan, idan da zai ce maimakon a bashi dabino busasshe ya sayar da shi da kuɗi, duk wannan zai shiga ciki wannan magana, duk wannan bayanin duk ba zai shiga ba. Ba don wani abu ba ne wannan abin ya shiga, saboda su waɗannan abubuwa wanda suke su ne na abinci da ake rayuwa a kansu, wato al'aqwat, kuma su ne ma wato kuɗin saye da sayarwa. Saboda haka idan da urudu tijara ne ko da kuɗi, wannan hukuncin duk ba zai zo ba, babu wannan ƙaidin matsau, amma da sharaɗi. Sai mu koma hatta yabdu salahuha, har sai nuna ta bayyana, sai an ga alamar nuna in lokaci, domin ai mutum zai iya baka kyautar itacen dabina da abin da aka samu a ciki kafin ya yi 'ya'ya ko bayan ya yi 'ya'ya. Ba zai iya yi kafin ya yi 'ya'ya ba? Imam Bala, ba zai iya yi kafin ya 'ya'ya ba? Kyauta.
Ai kyauta ne ba ciniki.
Kyauta, yawwa, zai iya yi ko? Idan bayan ya yi 'ya'ya zai iya yi kafin alamar nuna ta bayyana, ko ka dole sai ya jira alamar nuna ta bayyana kamar yadda in zai sayar zai yi? Zai iya bayarwa, zai iya bayarwa. To amma idan aka baka, idan kai aka baka, ka zo za ka sayar da shi, ka zo za ka sayar da shi, a wani hali za ka iya sayar da shi? Na'am, sai alamar nuna ta bayyana, ko sawa'un za ka sayar ta babin araya ne ko ta ba babin araya ba. Wato ko da za ka sayar da dabino ne busasshe, ko kuma za ka ce a baka kuɗi maimakon wannan, ko a baka kaya, dole sai alamar nuna ta bayyana, sai an samu budu sala. Na'am. To wani ita ce ina ganin wannan su ne dai masail din. Sauran masail din kuma Albaji ya tsawaita wajen bayani, shi kuma Ibn Abdulbar ya kawo ra'ayoyin malamai. Ra'ayin Imam Ahmad ibn Hanbal kusa yake da na Shafi'i. Ra'ayin Malik mun ji a bambancinsa da na Shafi'i. Bambancin ra'ayin Malik da na Shafi'i, shi Malik ya ce kawai wanda ya kyautar za a iya cinikin da shi, cinikin araya. Shi ko Shafi'i ya ce za ka iya sayar ma da wanda ya baka kyautar da kowa ma. Saboda shi Malik ya ɗauki cewa rukusar shi wanda ya sayar shi ne yake takura, cewa wanda ya ba ma kyautar nan zai rinka shiga, yana zai rinka shiga cikin gonarsa. Kuma bisa al'adarsu, bisa al'adar wato larabawan Madina, idan wato suka yi lambu lokacin da sabon dabino ya fito, to can ake zuwa a tare tare da iyali.
Kana zaune tare da iyalinka, sai a zo a ce ana sallama, za a hau sama. Kun san abin da ake kenan a ƙarfin ko za a hau sama. To kaga dole a sa mata su kauce. To yana akwai takura ko babu takura? To shi yasa sai aka ce ya halatta gare shi ka ce kai ka ga maimakon wannan mu yi ciniki kawai, in baka ga aikar dado dabinan nan nawa ya kama, in an yi girbi ka zo ka karɓa, ƙyale ni da haka. To shi Malik abin da ya ce kenan, ya ce shi yasa wannan takurar da zai samu shi yasa ya halatta a yi wannan ruksa, a halatta abin da Allah ya haramta domin duba da maslaha, ita ce ruksar. Shi ko Imamu Shafi'i ya ce ai zai iya sayar ma da mai gonar, mai lambun da wani ma. Shi ya ɗauke shi kawai in dai dabino akan itace bai kai wusuki 50, bai kai wusuki 5 ba, to za a iya yin cinikinsa da wani dabinon, za a iya yin sai kawai shi ya ɗauke shi ruksa ne daga muzabana. An fahimta? Gabaki ɗaya ya ɗauke shi sauƙaƙawa ne akan muzabana, cewa ita muzabanan nan da ake yi buƙata ta sa a halatta ta in dai ta zamanto koma bayan hamsatu ausu. Sannan kuma wuri biyu da suka, na biyu kuma inda suka saba shine shi Malik ya ce dukkan wani abu da yake bushewa ake iya ajiye shi, za a iya yin al'araya da shi. Shi ko Imamu Shafi'i ya ce daga dabino sai inibi. To sannan wanne ne na ukun? Baji ya kawo su guda uku. Wanne ne na ukun? Na ambace shi ko ban ambata ba? Eh? Na'am?
Zaitun?
Eh? Ai na faɗa ma ya basu ya dakar shine na biyu. Yawa, shi a wajen Shafi'i idan aka yi cinikin araya dole ne ya bayar da dabinan a lokacin. Dole ne a yi ta'ajil, kada a samu jinkiri. An fahimta? Wato ruhusar da aka yi ruhusa ce ta riban fadl, amma ban da riban nasa. Idan aka jira, in aka ce an sayar da, ya sayar da wannan dabinan, amma ba zai karɓi kuɗin ba, ba zai karɓi busasshen dabino ba sai lokacin girbi. An samu jinkiri ko ba samu jinkiri ba? Jinkiri a cikin cinikin dabino riba ne ko ba riba ba? Wani irin nau'i na riba? Riban nasa, riban nasa, riban nasa, ribar jinkiri. To sai Shafi'i ya ce dole ya bayar da dabinan a lokacin, yadan biyan. Saboda haka ba zai jira har sai an yi girbi ba ya zo ya bashi, sai ya je gida ya ɗauko ya bashi. Shi ko Malik ya ce a'a, sai har lokacin girbi sannan zai bashi, sai a jira har sai lokacin girbi sannan ya bashi. Wannan su ne fuskoki uku na saɓanin Maliku da Shafi'i a babin al'araya. Na'am? Na'am, shi a wannan shekarar ne. Shi ko Shafi'i ya ce zai iya zawa fi as-sanawat. Kwarai, na'am, ahsant. Na'am. Saboda haka sun zamanto guda uku. Wannan Albaji bai ambaci wannan ba. Albaji bai ambaci wannan fuskar ta uku ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ba zai yi mu ƙara babi ba ko? Eh?
Karatun daɗi yake yi.
To. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Mun koma noma. Kuma mutanen Madina, wato Madina gari ne na noma, noman lambu shine abincin, shine abincin, shine kuɗin, shine da shi ake ciniki. Kun san har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ta da kuɗi nata. Kuɗin da suke amfani da shi ko silalla na gwal daga ƙasar Rome ake kawo musu, ta Romawa ce, da hoton sarakunansu da komai. Ko kuɗin Farisa shine shi kuma sisin azurfa shi ake kawo musu. Babu dinari na musulunci, ba a yi dinarin musulunci ba sai wajen shekara 70 bayan hijira, lokacin Alwalid ibn Abdulmalik shine ya fara buga dinarin musulunci. Amma kafin nan yawanci ciniki da ake yi Ana ba ni gishiri in baka manda. Kayayyakin abincin nan da kuke gani waɗanda ake rayuwa a kai, matsayinsu kamar matsayin zinare, kuɗin zinare da kuɗin azurfa. Shi yasa jinsin ribawiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abubuwa guda shida ne. Guda biyu su ne kuɗi, zinare da azurfa, az-zahabu bil-zahab wal fiddatu bil fidda. Sauran guda huɗu kuwa duk kayan abinci ne: at-tamru bit-tamr, wal burru bil burr, wash sha'iru bis sha'ir, wal milhu bil milh. To kun gani suka zamanto, to saboda yadda al'ummar take haka suke dogaro akan ciniki da kayan abinci, zamanto shine asalin kuɗi da za a bayar. To shi yasa illar da ta sa aka sanya riba a kansu kenan, hukuncin riba, don kar waɗansu su mayar da kuɗi ya zamanto shi kansa ana samun riba a kansa, a samu riba a kan kuɗi ba tare da an yi wani juyawa, an juya kuɗin an yi cinikin da su ba. Me yasa?
Ta yi yawa ne, wannan kuma ita ce ta dace da darasin.
To.
A buɗe. A rufe wancan.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi.